Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanto muku littafin Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mun tsaya ne a inda muka ji sanda mai gadi ya buɗe musu gate, suka sulala waje ya ɗauki hanyar gidansa. Sai Amina ta juya baya bata ga Hanna ba, ba Hamida. Sai ta juya tana kallon ya ɗan malam da ke driving. Hankalinsa baya wajenta. Kenan ya tabbata shine mijinta. Gidansa za su koma. Ina Aminu? Shikenan ta rasa shi. Ta tuna ya sha faɗa mata in bai aure ta ba zai lalace. Yau za ta je ta kwana inda ba Hanna ba Hamida ba mamanmu. Kawai sai ta ji duniyar ta yi mata tsit. Ta kama kanta ta girgiza kafin ta daddage iya ƙarfin muryarta ta saki wani irin kuka. Lokaci ɗaya tana faɗin, "Wayyo Allah na, na shiga uku. Ba zan iya ba. Dan Allah ka maida ni gida." Ihun da ta saki ya sa har sun hau kwalta kansa ne ya sara, ya saki sitiyarin ya dafa kansa. Kawai sai motar ta ƙwace mai ta fara yawo saman titi. Ya manta sam tuƙi yake yi. Ihun Amina da kukanta sun shiga kunnuwansa, sun haukata tunaninsa. Hayaniya na daga cikin abin da ya tsana a rayuwarsa. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Dafa kansa ya kwata-kwata bai san motar ta ƙwace ba, sai da ya ji ta fara yawo akan titi sannan ya dawo hayyacinsa. Yana ƙoƙarin kamo sitiyarin. Amina da take kuka cikin ƙarar sautinta ta ga wata babbar mota ta yo kansu gadan-gadan, sai gabanta ya faɗi. Kukanta ya ɗauke da bata san sanda ta yi tsalle ta faɗa jikinsa ba. Cikin rawar jiki ta ƙwalla ƙara tana faɗin, "Wayyo Allah, babbar mota." Wani baƙin ciki da takaici suka kusa kashe shi, bai samu damar mata magana ba sai da ya daidaita motar sannan ya gankara gefen hanya. Ya yi fakin kafin ya juyo yana kallon Amina wacce ke riƙe da shi saboda tsoro. Ransa bai ƙara faci ba sai da ya ga gaba ɗaya hawayenta da majinarta ta gama goga mai saman kafaɗa. Wani irin kallon ƙyama da haushi yake binta da shi. Ita ba ma ta lura ba saboda ba ta cikin nutsuwarta. Ga halin da take ciki, ga razanar da ta yi na ganin babbar mota ta nufo su gadan-gadan. Ganin sai zara ido take ya sa shi sakin tsaki, ya saki siririn tsaki. Kafin ya daka mata tsawa yana faɗin, "Ke!" Sai a lokacin ta dawo tunaninta ta ɗago tana kallon sa. Ganin irin yadda yake hararanta ne yasa ta yi saurin sake rigarsa da ta cukwikwiye da hannayenta. Ta koma kujerarta ta zauna da ɗuwawunta tana maida numfashi. Lokaci ɗaya da ruwan hawaye suna gudu bisa kumatunta. Ransa ya ƙara ɓaci da ya kunna hasken motar ya ga yadda maiƙon hannunta ya saka mai shatin datti a jikin rigarsa. Bai san sadda ya kalle ta cikin ɓacin rai yana faɗin, "Ke wata iriyar ƙazamar yarinya ce mara nutsuwa. Ko sau ɗaya tak a rayuwarki ba za ki yi wani abu da zai nuna ke mace ce ba?" Ya faɗa yana kallon ta cikin idanuwansa da suka fara sauya launi saboda ɓacin rai. Bata ɗago kanta ba, ta ƙara maidawa ƙasa tana sharar ƙwalla. Kalmar ƙazamar da ya faɗa mata bata dame ta ba, kamar yadda ya ce mata mara nutsuwa. Duk sanda ya faɗa mata haka sai ya saka ta kuka. Yanzu ma kukan ta fara tana neman ƙara ɓarke mai baki. Da sauri ya ce, "Kika kuskura na ji ihim ɗinki, wallahi ki sai kin raina kanki. Kin san zafin hannuna kuwa? Baki sani ba. Na su Jafar kika sani, to kika bari kika kai ni bango. Da wannan banzan kukan naki, wallahi in na mare ki sai bakinki ya juya hagu. Useless kawai." Ya faɗa cikin ƙufluwa a cikin ransa yana faman kokawa da yanayinsa. Gaba ɗaya an ƙuntata wa rayuwarsa, yanzu banda a kashe shi da ransa lokacinsa bai yi ba. Ta ina zai iya zama da wannan yarinya? Kukanta kaɗai ya isa ya sa mutum hawan jini ya kama shi. Ko ƙara kallonta bai bai mai da kansa wajen ƙoƙarin tada motar. Amma sai me? Sai ya ji kuka na ƙwace mata, da sauri ya juyo yana kallonta cikin mamaki. Ganin haka ya sa ta yi saurin saka hijabinta ta danne bakinta. Hawaye kamar famfo suna zuba. Bai mata magana ba ya tada motar suka hau kwalta. Ya fara tafiya kenan. Kawai ya ji ta ɓarke baki ta saki kuka. Da wani irin ƙarin mamaki ya ƙara binta da kallo. Ya ma rasa me zai mata. Hannunsa ɗaya riƙe da sitiyari, ɗayan kuma dafe da kansa yana binta da kallo. Ji yake kamar ya tsaya a hanyar nan ya wurgi da ita. Kalli daga gidan malam zuwa gidansa. Yarinya har ta fara caza mai kai. Saboda ɓacin rai bai san sadda ya ce, "A kukan kike yi ko? To wai ma tsaya, me aka yi miki ko kuma uban me kike so?" Cikin kuka ta ce, "Ni ka mai da ni gida, ba zan iya kwana wajen ka ba, ba Hanne da Hamida ba." Harara ya jefa mata kamar ya dake ta haka yake ji. Cikin fusata ya ce, "To an ƙi a mai da ke ɗin. Sai ki abin da za ki yi in kin isa. Haba, wannan iskanci ya ishe ni. Wallahi ba za ki je kina damuna da wannan kukan banzan ba. Maganin ki zan yi." Amina sai ta ƙara wage baki tana faɗin, "Wayyo, wayyo ni Hanne, yii Hamida wajen su zan je, na shiga uku, yii." Reras fa haka take kuka. Dan malam yayi zaune kawai maganarsa ta ƙare, ya rasa ma abin da zai ce mata. Kawai ya ci gaba da tuƙinsa. Bayan ya ɗauke kansa, sabar bala'in yarinyar nan kansa har ya fara sara mai. Ina dalili? Ganin bata shiru ba yasa ya daka mata tsawar da yasa ta kama bakinta. Cikin ɗaga sauti ya ce, "To ba za ki koma wajen su ba, ko za ki yi kukan jini?"
Salon ki je can ku ci gaba da yi ma mutane iskanci da raini ko? To a nan zan gyara miki zama wallahi. In bai ki min shiru da bakinki a nan wajen ba, daga nan gidan gyaran hali zan kai ki, inda ake ladabtar da kangararrun yara marasa jin magana irin ki. Sai kin yi kwana 40 cikin mari, kin ji ma na rantse. Amina ta kalle shi tsaf, ta san zai aikata. Sai hankalinta ya fara tashi, maimakon ta shiru da ce sai kawai ta duka ƙasan mota. Hannunta bisa kai ta rushe da wani kukan da yafi wanda ta yi sauti da ƙara da faɗin, "Don Allah ka yi haƙuri, don darajar iyayenka ka yi haƙuri." Wallahi kaɗan ya rage bai buge wani mai adaidaita ba. Saboda yadda ihun ya shiga kansa, ransa ya kai ƙololuwa ɓaci. In ya zauna a cikin motar zai iya ma yarinyar nan lahani. Yasa bai san sanda ya gangara gefen kwalta ba. Ya faka motar. A fusace ya buɗe ɓangaren sa ya fita. Amina ko ta zata ita ya tsaya ya daka, yasa ta koma ta lafe cikin ƙofa tana rufe bakinta. Cikin kuka sai ta ga ya fita ya rufe ƙofar da ƙarfi kamar zai ɓalla. Bayan mota ya koma ya dafa kansa cikin wani yanayi yana maimaita "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Bai saurara ba sai da ya ji ya dawo cikin nutsuwarsa. Ya zai yi da wannan fitinanniyar yarinyar da ke neman caza mai kai? Wallahi ba zai iya zama da yarinyar nan ba. Tun a tarihin rayuwarsa bai taɓa daga sautin irin na yau ba. Bai taɓa faɗa irin na yau ba. Ko Sakina ta ɓata mai rai baya biye mata. Yana da haƙuri da kawaici. Sai ta daɗe tana abinta bai ɗago ya kalle ta ba. Shi in ya tashi nashi lokaci ɗaya zai yi shikenan kuma ya wuce. Balantana Saratu da bata da hayaniya. Banda ma ɗan matsalar da suka samu da za su taho bikin nan. Ƙaramin tsaki ya ja kawai a fili yana ƙoƙarin samo ma kansa mafita. Bizarsa zai yi ƙoƙari ta fito cikin satin nan ya ƙara gaba kafin yarinyar nan ta kai shi bango. Ya mata dukan mutuwa. Tunda ya lura Baba ɗan Malam ya gama ɓata ta. Sannan su Jafar ba hukunci suke mata ba. Ya lura ba yarinta ba ne. Tsabar iskanci ne da samun wuri. Banda haka kamar ita ta san ta iya waya da saurayi a ɓoye har suna haɗuwa. Ai shi sanda malam ke faɗa mai yana ta faɗin yarinta ke damun ta, jinsa kawai yake. Wannan abu ya wuce yaro ya yi sa tana sane da duk abin da ta aikata. Shine Hajiya ke son ya kwashe ta ya kai ta Madina. Wallahi ya tabbata wata rana sai ta jawo silar abin da zai sa a ɗaure sa in ma bata yi sanadiyar barawarsa ƙasar baki ɗaya ba ma. Yana cikin wannan tunanin wayarsa da ke gaban aljihun rigarsa ta ɗauki ƙara. Ɗauko ta ya ganin mai kira, ya sa ya saki ajiyar rai da salama da sauri ya ɗaga kiran yana faɗin, "Ka kira a lokacin da ya dace, Aliyu." Ko sallama bai tsaya mai ba tsabar tashin hankali. Aliyu da ke zaune a falon gidansa ya gyara zama yana faɗin, "Shehi ango, angon sisti." Tsabar ruɗewa ne ya sa yau Shehi ya manta da sallama, ya faɗa cikin shaƙiyancinsa. Umar ya saki ƙaramin tsaki fa ya ce, "Salamu alaikum. Na sha'afa ne Aliyu, kaina ya fara ciwo." Aliyu ya ji sa cikin wani yanayi ya sa ya ce, "Me ya faru ne? Baka koma gida ba ne ko baka je gidan malam ɗin ba ne?" Daman sun yi magana kafin ya fita daga gida. Cikin karya sauti ya ce, "Na je gidan malam, baka san wani abu ba. Yarinyar nan fa suka haɗu da ita, Aliyu." Aliyu ya ce, "Wata yarinya?" Dan malam ya dafa kansa kafin ya ce, "Ƙazamar yarinyar nan mana." Ali ya ce, "Ni fa ban gane wata yarinya ba. Sakina wai kake magana?" Ya faɗa cikin danna dariyarsa. Umar ransa ya ɓaci cikin haushi ya ce, "Sakinar ce ƙazama, Aliyu? Amina fa nake magana da na ce maka Hajiya ta matsa sai ta tare yau ɗin nan. Abu kamar za a gudu ko kuma ana jira na, Aliyu?" Ali ya saki ‘yar dariya kafin ya ce, "Auto, kai ne ka faɗi sunan yarinyar kaƙi kana faɗa min ƙazama, ni to ya zan yi na gane ta? Wai yanzu kana nufin kuna tare? To tana ina?" Ya faɗa daidai sanda Aliyu Aliya matarsa ta shigo falon. Ganin yadda yake zaune yana waya ne ya sa jikinta ya bata da Umar yake magana. Hararsa take ta ƙasan ido domin ita ma tashin da ta yi da Sakina ta je ɗaki suka yi magana. Wallahi ta fi Sakina jin kishi da wannan auren. Rainin da Umar ya yi. Haba, in ba raini ba wannan ƙazamar yarinya ta ina zai iya haɗa miji da ita? Komawa baya ne wallahi. Ta faɗa ma Sakina kada ta sake ta bari ta shigar mata ɗakin miji. Sai ta sa sun zama ɗaya da ita kenan. Sai da ta nemi ɗakin kwana tunda Sakina ta faɗa mata labarin tarewarta. Ranta yake ɓace har Aliyu ta ji shi ma haushinsa take ji tunda ya shigo take faɗin rai yana ganin haka shi ma ya share ta bai bi ta kanta ba. Ganin yadda ta zuba mai ido ne Umar na faɗin, "Wallahi Aliyu yau kaɗai na ɗauko yarinyar nan har na fara gajiya. Can you just imagine? Kuka take min a motar har tana wayyo Allahnta. Har barazanar kai ta gidan Mari na yi ta ƙi yin shiru. Ka faɗa min ya zan yi. Wallahi kaina har ya fara ciwo. Na rasa ya zan yi." Ya faɗa lokaci ɗaya yana dafa kansa da yake sara mai tun ɗazu. Aliyu Aliya ya ga tana kallon sa yasa ya miƙe yana faɗin, "Shehi, me ya zafi haka? Kai da zaka lallashi sai ka bige da zuwa gidan Mari." Ya faɗa yana dariya lokaci ɗaya yana ficewa daga falon zuwa bedroom ɗinsa. Yana jin ta tana raka sa da faɗin, "Girma dai ya faɗi wallahi." Shi ya san kan maganar domin tun da ya dawo take sakin tsaki lokaci bayan lokaci. Sai ta ce, "An dai ji kunya wallahi, mutum ya rasa wa zai aura sai 'yar cikinsa." Ko ba ta magana ba ya san da Umar take. So take ya tanka ta shi ma yau gidan nasu ya koma yaƙin Biyafara. Banda ma mata mata ne, ina ruwanta da batun gidan wata kai abin ma na bashi mamaki. Sai da ya shiga ɗakinsa ya kulle sannan ya ce, "Ina jin ka, na baro falo ne. Ka san ni ma yau gidana irin gidanka ne.
Aliya na taya Sakina kishi ne, kayo musu amarya da ƙaramar yarinya, wai ka ma raina su. Ya ƙara shi faɗa yana ‘yar dariya. Umar ya saki hanci kafin ya ce, ban gane tana taya ta kishi ba. Nan Ali ya labarta mai abin da ya faru. Dan malam ya shafa gemunsa yana faɗi, me yasa mata suke da ƙaramin tunani ne? Ita Aliya dama haka take? To yau in kai ne ka ƙara auren ya kenan? Ina ga baka ƙara auren ba Ali? Ali ya ce, wane ita? Har ta isa wallahi sai dai in ban ga wacce nake so ba. Ina da sha'awar ƙara aure shehi, in ka ga ban yi ba to hakan na cikin abin da Allah ya tsara min. Umar ya ce, lallai akwai aiki. Aliya za ta cinna ma gidanka wuta. Ya faɗa yana ‘yar dariya. Ali ya ce, in ta fasa ni ba irin ka ba ne da zan zauna ana min iskanci ban ci uban mutum ba. Wallahi ban kai ka haƙuri ba Umar. Ina da kawaici amma ba kowane lokaci ba. Yanzu ma da ka ga na ƙyale ta lokaci na bata. In ta bari na tanka mata sai ta raina kanta. Ni ba sakaran namiji ba ne ka sani. Umar na ‘yar dariya ce, Allah dai ya kyauta. Ali ya amsa da amin kafin ya ce, wai ina ka barta ne? Umar ya ce, tana cikin mota. Kaina ya fara ciwo wallahi, kukan da zai saka min ɗagawar jini Aliyu. Agogon wayarsa Ali ya duba kafin ya maida wayar kunnensa yana faɗi, shehi dare fa yayi. Past 10 goma ta kusa. Ka lallaɓa ta ta shiru, ka san rabuwa da gida. Kuma kada ka manta aure yaƙin mata. Sannan in ka ga yadda abubuwa suka zo shehi dole ta yi kuka. Ga ta yarinya ce ƙarama, sannan kai ma ka ƙara haƙurinka. Sannan Hajiya da Malam sun zama katanga gare ta. Dole ne ko baka so ka yi haƙuri da ita. Na ɗan lokaci ne. Nan da wani lokaci in ka fara cin amarci kana jin daɗin ka za ka bani labari mutumina. Dan malam ya saki tsaki kafin ya ce, amma dai Aliyu kai mutumin banza ne ko? Bai jira amsarsa ba ya katse kiran yana faɗin, ko kunya bai ji ba. Yana maganar wannan abun da wannan yarinya. Tsaki ya ja ƙasa ƙasa kafin ya maida wayarsa aljihu. Sai da ya ɓata lokaci kafin ya dawo motar, buɗewa ya leƙa ta. Ganin ta nan kusa kujera tana dunƙule sa ya shiga motar. Ƙarar rufe ƙofar ne ya dawo da ita cikin tunanin da ta faɗa. Na ga ta can a gidan kangararru an saka mata mari. Tana ganin sa ta zabura tana ƙoƙarin ƙara saka mai kuka. Wani banzan kallo ya mata kafin ya ce, ki bari na ji ihim ɗinki ki gani. Wallahi na rantse sai kin kwana gidan mari. Ƙaryar iskanci kike da rashin kunya. Can akwai uban ninkin naki a tacewa. Bakinta ta kama tana hawaye. Tsawa ya daka mata kafin ya ce, tashi ki hau kujera. Da sauri jikinta na rawa ta koma ta zauna tana danna bakinta. Ko ƙarar kallonta bai baita da motar suka fara tafiya. Amina ko tsoron za a kai ta gidan mari, ga kuma tsoron za ta je wani gidan idan ba Hamida. Ta tsorata da shi duk muguntar siya Jafar tana ganin ya ɗarsa su tunda ba su taɓa cewa za su kai ta gidan mari ba. Duk son kukanta taɓa mai bakinta sai dai na zuci. Haka suka iso gidan ɗan malam da ke ƙofar arewa. Yana hon mai gadi ya zo ya buɗe mai gate ɗin gidan ya sulala da motarsa. Parking space. Sai da ya gama daidaita motar kana ya kashe ta ya fito. A lokacin Amina na zaune ta kasa motsi. Sai da ya fito yana gaisa da buzun mai gadin sa ya ga bata fito ba. Kai ya girgiza ya buɗe boot ya fito da kayanta ya ajiye su nan ƙofar falon. Kafin ya isa wajen motar ya buɗe mata murfin yana faɗin, sai na ce ki fito sannan za ki fito ko me kike nufi? Da sauri ta fito tana faman sharar ƙwalla. Ko kallon ta bai bai gaba ya bar ta nan tsaye yana kallon ta. Bai ce mata komai ba, ita kuma tsoro take ji kada ta yi wani abu ya ce zai kai ta gidan mari. Duk da bata taɓa zuwa ba. Ai baba malam na kai ziyara lokaci bayan lokaci. Yana zuwa tare da Abba ko Siya Shamsu. Har Jawad an sha zuwa da shi. Tana jin labarin yadda ake gana musu azaba a bakin su. Ina za ta yi wani abu wannan mara imanin ya kai ta can kafin su baba malam su ji labari su je su karɓo ta ta kusa mutu. Shi kuma yana ganin ta tsaye yayi kamar bai ganta ba. Ya san in ya bar mata kayan ba za ta iya ɗauka ba yasa ya fara ɗauka yana shigar mata da su cikin falon gidan. Ya zo ɗaukar na ƙarshe ya ɗago yana kallon ta cikin haushi ya ce, shi ma sai na zo na kama hannunki, shin sai na zo na kama hannunki na shigar da ke gidan sannan za ki shiga? Jin haka ya sa ta yi saurin wucewa gaba shi kuma ya bi bayanta. Tana shigowa falon suka haɗa ido da Sakina da ta fito daga ɗaki cikin kwalliyar ta lace ta saka riga da skirt. Sun kama ta ta sha kwalliya kamar wacce za ta je gasar kyau na duniya. Bakin ta cingam ne tauna kas-kas, kafar ta cikin wani takalmi mai tudu. Kallon kallon suka tsaya da Amina cikin kyama da wani tsana take kallon ta. Ita kuma Amina ta kasa gaba, balantana baya saboda ganin Sakina. Shi ma da ya shigo ya ganta sai kamar bai ganta ba. Tun bayan tafiyar anti magana bata ƙara haɗa su ba. Ɗakinta ta shiga shi ma ya shiga nasa. Har ya je amsa kiran malam bai sa ta ido ba. Jidalin da ke kansa sun ishe shi, inda za ta gane da ta bar sa ma ya ji da abin da ke damunsa. Ta gefen Amina ya raɓa ya wuce ko ɓarin Sakina bai kalla ba. Ɗakin sa ya nufa zai buɗe ya ji a kulle. Cikin mamaki ya ji yana kallon Sakina kafin ya yi magana. Ta wuce sa zuwa kan ɗaya daga cikin kujerar falo ta zauna. Ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tana ci gaba da tauna cingam tana ƙas-ƙas. Ransa ya ɓaci ganin Amina tsaye a wajen yasa ya sassauta. Cikin sanyinsa ya ce, waye kulle min ɗakin nan Sakina? Ina ki ɗin?
Sakina ta kalle shi cikin wani baƙin ciki, yau ita ce ke shakan numfashi da wannan yarinya a matsayin mijinsu ɗaya. Gaskiya Umar ya gama cutar da ita. Kawai da kai sai bata yi magana ba, ya ƙara sassauta murya yana faɗin, "Ba da ke nake magana ba, Sakina." Sakina ta wani kalle shi a karkace kafin ta hura bakinta ta saki wani kwancin gam da ke bakinta, ta wani rausayar da kai cikin wani yanayi ta ce, "Makulli na hannuna kuma na kulle ɗakin." Bai ci mamaki ba, dama ya san ita za ta kulle ba kowa ba. Cikin son ƙara nazarin ta ya ce, "Saboda me yasa kika kulle ɗakin bayan na faɗa miki Hajiya ta ce yarinyar nan za ta zauna a ciki?" Sakina ranta dama yana ɓace ne ga kishi, kawai sai ta miƙe tana faɗin, "Wallahi Umar, baka isa ka tozarta ni ba. Ni zaka wulaƙanta bayan auren wannan yarinyar da kai ban ce komai ba, shine saboda a ƙara ƙuntata mara sai a ce ɗakin mijina za ta zauna? To wallahi ba za ta saɓu ba. Ko miji ba zan raɓa da wannan kucakar yarinyar ba, balantana ɗakin miji, ba zai taɓa yiwuwa ba." Ta faɗa tana bayyana ɓacin ranta. Hannu kawai ya kama a ƙirji yana kallon ta. Amina ma ita take kallo, ita ranta ma daɗi ta ji, Allah ya sa ta ki buɗe ɗakin ya maida ta gida. Cikin kaushinsa ya ce, "To yanzu ya kike so a yi, Sakina?" Kai tsaye ta ce, "Kai ka sani." Da kaka ta koma ta zauna tana jijjiga ƙafa. Lokaci ɗaya tana rarar Amina da ke sharar ƙwalla. Bai ce komai ba, ya kalli Amina yana nuna mata hanyar ɗakin Sakina. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Zo ki wuce." Kamar ta yi magana sai kuma ta fasa. Ganin yana mata wani kallo, Sakina da mamakin sa ya cika ta na ganin ɗakin da ya nuna ma Amina ɗakin ta ne. Sai dai bata yi magana ba, sai ta ga Amina ta nufi bedroom ɗinta. Sannan ta miƙe kamar kububuwa, sai ga ta gaban Amina ta tare gabanta cikin zare mata ido ta ce, "Kan uba, ba dai ɗaki na ba. Allah ya tsare ni wannan ƙazamar ta shigar min ɗaki." Sai Amina ta tsaya ta kasa gaba ballantana baya. Umar yana tsaye inda yake yana kallon Sakina da idanuwansa da suke ƙoƙarin bayyana yanayin da yake ciki. Ƙoƙarin daidaita kansa yake yi yasa bai yi magana ba. Sai da ya ga Sakina ta hankaɗa Amina sai ta kusa kaiwa ƙasa, ta yi saurin dafa kujerar dining. Sakina kuma ta ja ƙofar ta ta rufe da makulli tana faɗi, "Yo ni Sakina na ga rainin hankali. Ɗakin nawa zaka sa kishiyata? Allah ya tsare ni ma da zama da kishiya, kishiya har abada." Take faɗa tana jijjiga jikinta. Ɗan malam ya tsaye yana kallon wani waje bai yi magana ba. Babu makullin ɗaki ko ɗaya a hannunsa, na gidan duk yana hannun Sakina. Sauran kuma suna gida wajen Hajiya, sannan akwai wajen Jafar. Shi bai taɓa wasan makullayen gidan su zauna a wajensa ba. Baya son su yi wani abu gaban wannan yarinyar girmansa ya zube. Shi yasa ya dinga maimaita sunan Allah har ya samu ransa ya ɗan sauka cikin sanyinsa, ya juya yana kallon Sakina. Kafin ya miƙa mata hannu yana faɗin, "Na ji ba za ta zauna a ɗakina ba, da ɗakin ki ba. Ba ni key ɗin ɗakin Saratu sai ta zauna a ciki." Sheƙeƙe tana kallon sa sai ta ji shakkarsa lokacin da ya ƙara sakar mata wani kallo yana faɗin, "Ko shi ma ba za ki bani ba." Jin haka ya sa ta nufi ƙofar ɗakin ta saka mukulli ta buɗe. Kada ta basa ya buɗe ɗakin sa tunda duka suna haɗe ne waje ɗaya. Gwara ɗakin Saratu ɗin ita kam banda nata ɗakin kuma shi ma banda nashi. Tana gama buɗe ɗakin ta koma gefe tana kallon sa. Bai ƙara kallon inda take ba, ya kalli Amina da ke danna kukanta ya ce, "Shiga." Ba musu ta shiga, shi kuma ya ɗauki Ghana must go ɗinta guda biyu ya bi bayanta. Tana tsaye tsakiyar ɗaki, ko zama ta kasa yi, ko kallon ta bai yi ba, ya ajiye kayan nan ya fice tana bin ɗakin da kallo. Ya sake shigowa ya ajiye mata ɗaya Ghana must go ɗin ya sake fita. Wannan karin har ya bame mata ƙofar ta bisa da kallon ganin ya fice nesa ta sulale nan ƙasan kafet ɗin da ke ɗakin ta haɗa kanta da bango ta fashe da kuka. Kukan da ko rasuwar yayi bata yi sa ba. Kukan kewa da rasa wani abu a rayuwa. Ta yaya za ta fara zama inda ba Hanna ba Hamida da mamanmu? Tuna haka yasa ta ƙara sakin kuka, ta ɗaura kanta jikin gado ta ci gaba da rera kukanta. Ba ma ta ci shigowarsa ba sai ƙaran buɗe ƙofa ta ji. Tana buɗe ido ta gansa ya shiga wani ƙofa da ke ɗakin ya kulle. Sai ta yi tsit tana ware idonta da suka yi zuru-zuru da kuka. Duk ta wani yarkace, ko motsi bata ƙara yi ba. Ita zaton ta uwar ɗaka ya shiga, shi yasa ta kasa motsi. Sai can ta ga ya fito fuskarsa na ɗigar ruwa alamun alwala yayi. Ko ɓarinta bai kalla ba ya sake ficewa ya ɓame mata ƙofar. Yana fita ta ɗora hannu a kanta ta fashe da kuka tana faɗin, "Na shiga uku ni Amina." Sai kuka har da birgima a ƙasa kamar wata 'yar yarinya. Ita kaɗai ba mai lallashinta. Tana yi tana rufe bakinta kada ya jiyo ta ya shigo. Yadda take kukan sai ka tausaya mata. Kuka ne da ke fitowa daga ƙasar ranta. Sakina tana tsaye tana jijjiga jikinta ya fito nan saman kafet ɗin falon ya daidaita gabas ya tada sallar shafa'i da wuturi yayi. Sannan ya zauna yana tasbihi da hannayensa, ko ɓarin Sakina bai kalla ba har ya gama addu'a ya shafa. Rigar sai ya cire ya rataye ta nan saman kujera, daga shi sai dogon wando, ya samu filon kujera ya jera saman kujera three-seater ya kwanta. Kansa na kallon rufin falon, hannunsa kuma ya saka ya dunƙule su waje ɗaya ya ɗora su saman filo kansa na kai. Wayarsa ɗaya ya ciro a cikin aljihun rigarsa ya ajiye ta nan saman center table ɗin da ke falon.
Sakina sai binsa take da kallo ta kasa magana. Sai a lokacin kuma jikinta ya sanyi. Maganganun anti sun dawo mata da ta ce kada ta yi abin da ran Umar zai ɓaci, ta bi komai a sannu. Amma ita kishi ya rufe mata ido da kuma maganganun Aliya ɗazu da suka yi magana ita ta ƙara tunzura ta. Takawa ta fara yi cikin falon cikin sanyin jiki. A gabansa ta tsaya tana kallon sa. Kafin ta sauke numfashi ta ce, "Bari na buɗe maka ɗakin ka." Bai ce mata komai ba, ta koma ta buɗe ɗakin, sannan ta dawo gabansa tana faɗin, "Tashi ka shiga ciki, Habibi." Miƙewa yayi, ta ɗauka zai shiga ciki ne, sai ta ga ya isa makunnin wutar falon ya kashe, duhu ya gauraye wajen gaba ɗaya. Ido ta zaro tana faɗin, "Habibi." Ko kallon ta bai ya koma ya kwanta har da juya mata baya. Sakina ta ji ta muzanta, sai ta duka a gaban inda yake kwance tana saka hannu ta riƙo hannunsa tana faɗin, "Habibi don in ta ƙara taɓa ni Sakina, wallahi tallahi zan sharara miki mari. Za ki ga other side of me da baki taɓa gani ba." Ya katse ta cikin tsawa daidai lokacin da ya juyo yana kallon ta. Cikin hasken da ke shigowa ta window ɗin falon baya Sakina ta ja tana zarar ido kafin ta ce, "Ni za ka mara, Habibi? Ni ka ce za ka mara saboda ka kawo wannan ƙazamar yarinyar na ce ba za ta shiga ɗakin ka ba?" Wani matsiyacin kallo yake binta da shi, baya so ya yi wani abu saboda Amina nan gidan. Yasa ya koma ya kwanta. Ai sai Sakina ta saka kuka ta durƙushe a wajen tana faɗin, "Shikenan, na gode, yanzu har ka fara wulaƙanta ni saboda wannan yarinya Habibi. Saboda na hana ta shiga ɗakin ka kake min ihu haka. Yar cikin ka ce fa, ƙaramar yarinya da bata ishe ka komai ba." To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.